Fitilar Dare.
Kashi na 7.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare. Fitilar dare, fitilar dare mai kora duhu sarayya, fitilar dare mai kora baki kwarayya, fitilar dare mai sanya ido ganin komai.
Wai waye ke ta ƙwanƙwasa ƙofa haka ne? Au, ke ce? Ca. Me da ke to? Ai na ɗauka in kika tafi daga can birnin Sin za ki tafi. To bari in muke kashedi na ƙarshe. Wallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ɗaya kenan. Idan kika ƙara fita a irin wannan lokacin, kada ki dawo nan, ki san gidan da za ki tafi wallahi. Ba zaman bariki muke yi a nan ba, zaman aure muke yi. Ina za ki je ba za ki dawo ba? Haba, wane irin tunani ne wannan? Muna zaman aure ba zaman bariki ba? A ɗauki yaro a kai shi makarantar Allah, makarantar addini, makarantar da zai san Allah ya san annabin Allah, amma har ki zo ki dinga wani ɗagawa kina firirita, wai ke ga ki mai ɗa? To ke kaɗai kika haife shi, me yasa baki zauna a gidanku ki kin haife shi ba? Wallahi in kika ƙara fita daga irin wannan lokacin, Allah kin tafi kenan, kamar yadda iska take zuwa ta wuce. Haba dan Allah. Ga matan nan a titi kwararo kwararo suna bi suna neman auren mazan yan yaudara, daga mai tara gashi ya sa kum a cikin kansa, sai wancan ba shi da ko sisi, wancan ba shi da abun yi. Ga matan nan su kuma suna tafiya, wannan tana sai da goro, wannan carbin malam, wannan aya, duk ga su nan suna yawo. Amma ke Allah ya rufa masa asiri kina da miji? Na ci na gani.
To ina jin ka Baba Saja.
Allah ya baka nasara. Wato abin da yasa ka ga na dawo yanzu.
Haka.
Ba na so a ringa tattauna maganan nan a kodayaushe a cikin jama'a.
Ai na yi mamaki saboda fadar tana gab da tashi na waiwai ga sai na ce to ina Baba Saja kuma yake.
Wallahi to ai ranka shi daɗe, ka san mu a tsarinmu na aiki. Mu sulhu aka koya mana.
Haka ne.
Da kuma sirri.
Gaskiya ne.
Domin ni ko tafiya nake a filin daga na ga dabbobi suna faɗa, sai na tsaya na yi musu sulhu.
A ƙwarai kuwa, ai aikin ku ne na sojoji.
To ballantana kuma jini na.
Haka.
Wannan shine yasa na dawo ranka shi daɗe mu yi maganan nan a sirri ni da kai.
Ina jin ka.
A ɗan wasu abubuwa ne yanzu na samo.
To maganar sarkin fawa kake kenan.
Yawwa, ranka shi daɗe.
Haka kayi ƙoƙari.
To ga su ranka shi daɗe a ƙirga a gani.
To kuma kayi ƙoƙari gaskiya. Kusan ce faɗuwa ta zo daidai da zama.
Kwarai da gaske.
Da zai tafi na bashi na ce a kawo naman miya wanda za a yi amfani da shi anjima. Don haka na san yanzu insha Allah yana gab da dawowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To sarkin fawa ƙaraso mana. Ƙaraso sarkin fawa.
Allah taimaki mai gari.
An kawo nama?
Eh. Eh, ga nama.
To.
Da kyau.
To Aje yanzu sarkin gida zai zo sai shiga da shi ciki.
wanda nake kawo. Ai ku na ku komai da bai.
To godiya muke. Godiya muke. Sarkin fawa. Dama yanzu muke magana na ce na san kana gab da dawowa.
Haka ne, haka ne.
Maganar da muka yi lokacin da ina ga shekaran jiya ne?
Kwarai ƙwarai.
Eh, akan maganar ku da Ashiru.
Na'am, na'am.
To Baba Saja ya cika alkawari kuma ga kuɗi dan ko tusa su ma ban ba.
To.
Kamar yadda ya alkawari kuɗin da kake bin kanansa.
To lissafa kenan.
Eh, lissafa su. Lissafa a hankali sarkin fawa.
To ai ka san kuɗi da dole sai a hankali.
Duba duba dai na haɗa biyu sarkin fawa dai na haɗa.
Yawa, ƙirga su a hankali.
Yawa.
Na ƙirga.
Sun cika ko?
Yalla bai, na kuma kirgawa.
Eh.
Ka gani ai har sau uku na ƙirga.
Haka eh, na gani
Amma ai a cikin kuɗin da akwai ragowa.
To.
Saura ragowar naira 15,000. Kuma ba haka muka yi ba.
Baba Saja to kaji ya aka yi haka kuɗin ba su cika ba.
Allah ya baka nasara. To ai wannan ma da ka san da yadda na samo su. Ai Allah ya taimake ka, na sha wahala.
To gaskiya abin dubawa ne. Kamar yadda kai alkawari kuma ranar ka cika, ya kamata gaskiya a yaba maka. Sarkin Fawa.
Na'am, yallaɓai.
Idan kai duba da wannan al'amari, wato Baba Saje yana da niyyar ya biya kuɗin nan. Ka gane ko?
Kwarai da gaske.
Tun da gasa har ya yi ƙoƙari ya kawo, saura ake magana yanzu.
Za a cika.
Don haka ka yi haƙuri.
To, amma yallaɓai, gobe za a kawo sauran ko? Tun da 15,000 ne, ba su da yawa.
Ai Gaggawa fa aikin shi ce, Sarkin Fawa. Ko ba haka ba? Tun da dai Baba Saje wannan ƙoƙari, ina ganin ka ƙara mai sati ɗaya. Baba Saja, ai yayi ko?
Yayi sosai ranka.
Eh, a ƙara sati ɗaya sai mu gani kuma yunkurin da zai, in Allah ya nufa sai kaga an warware gaba ɗaya.
Allah ya taimaki magari, ni ba na yi harka da mutane da yawa a garin Cikon nan, wallahi sai ga sun mala kuɗin nan.
A'a, kai matsala ta da kai kenan. Ai tun da aka ce a jira da ai baka ga wannan ba ko?
Za a cika.
Kuma mutumin nan ba a nan ya gwagwarmayarsa ba.
Alhamdulillah.
Bawan Allah nan ya yi gwagwarmaya da mutane da dama.
Shi daɗe ba ma na son in dinga ɗauko tarihi wani lokaci.
Ba matsala ai.
Saboda ka san shi harka aikinmu da kake gani.
Haka.
Ni fa Allah ya baka nasara, ka san na yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashe da dama na duniya.
A ƙwarai, waye bai san
Yaƙi da naje, sai da naje yaƙi sama da guda 25. Kuma dukka ne nake jan tawagar sama da mutum 10,000.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya to ko menene ne nake tare shi.
Wannan haka yake. To Sarkin Fawa. In kai duba da wannan, Baba Saja ba zai kawo maganar da take ta wasa ba. A yi haƙuri a ƙara mai sati ɗaya.
Yallaɓai, na ci maganganun ku na yadda. Amma shi ma duk abin da yake faɗa, ai idan ya gama wannan gwagwarmayar da yake ta yaƙin soja, ana biyan sa albashinsa cif cif ba tare da an rage masa ba. Amma tun da ka ce haka, Allah taimake ka, zan tafi.
Sarkin Fawa. Eh.
Sai na ji kira, Allah taimake ka.
Mu fa mu muka tsayar da ƙasar nan ta tsaya da ƙafafuwanta.
Ƙwarai kuwa.
Duk wani abu da kaga ana samu ɗan kasuwa da ma'aikaci, mu muka tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan, muka tsayar da ƙasa ta samu 'yancin kanta.
Eh, Baba Saja, na gode ƙwarai da yunkurinka.
Allah ya baka nasara.
Sai a yi ƙoƙari sati mai zuwan sai a cika alƙawari.
A ba komai, ba komai.
Na gode ƙwarai, na shiga daga ciki.
To na gode.
Waye yake sallama? To, Yaya?
Ni ne.
Lafiya?
Ni ne na lafiya kalau.
Me ya faru kuma?
Yauwa, to na zo ne akan maganar bashi na kuɗi da kake bin yaron nan.
To.
To yanzu na sake dawowa. Kuɗi sun cika, na ce bari in zo in kawo maka.
To ni fa ba zan karɓi kuɗin nan ba saboda lokacin da muka yi alƙawari da yaron nan bai cika ba.
Ya lokaci bai yi ba?
Eh.
A shi lokaci in dai kana bin mutum bashi, duk lokacin da ya samu ya kawo maka ai sai ka karɓa. Ai babu magana cewar wani lokaci bai yi ba.
To.
Ya za ka ce ba za ka karɓa ba?
To lallai ba zan karɓa ba.
A'a, to in dai ka ce ba za ka karɓa ba, ina tunanin akwai wani ninkufarci a cikin zuciyarka. Saboda cuta ka ce ba za ka karɓi kuɗi ba, gashi an kawo maka.
To ni kuma za ka gaya wa haka?
Kwarai da gaske.
Ka zo har ƙofar gidana ka yi ƙoƙarin cin mutunci?
A to Alhaji Bawo, wannan kuɗin fa ina gaya maka ni abin da yasa saboda bana son tashin hankali, shi yasa ka ga na shiga cikin rigiman nan kuma na tsaya ka'in da na'in domin a warware ta.
To ni ba zan karɓi kuɗi ba.
Ba za ka karɓa ba?
Eh, ba zan karɓa ba.
To akwai Akwai wani abu a cikin zuciyarka.
Akwai ɗin, ka tafi a haka.
Zalimi. Macuci ne kai.
Ni kake gawa haka?
Kwarai da gaske.
To zan yi maganin ka a garin nan.
Ai Alhaji Bawo, haka kake faɗa ko?
Na faɗa.
Akwai wanda zai magani na a garin nan?
Ni zan yi maganin ka da kaina a nan garin.
Alhaji Bawo, ni fa da kai ce za ka yi magani na.
To.
Gwara ka je ka samu tirela a tsakiyar titi tana towa ka rungume ta. Domin duk lokacin da ka kuskura aka ce wani abu ya taso wanda har zuciyarta ta harzuka, to Alhaji Bawa, ka san abin da zai faru da kai. Tunda ba za ka karɓa ba, duk abin da zai faru shikenan, sai dai ya faru.
Ba za a karɓa ɗin ba. Ba zan karɓa ba. Ni za ka gaya wa haka ko?
Ba za ka karɓa ba? Kwarai da gaske.
Ni ko?
To shikenan Alhaji Bawa, duk abin da za ka yi ka yi, kuɗin nan ma ƙarshe in ta kama wallahi zan iya hana su.
Wallahi ba a isa ba. A nan garin dai babu wanda ya isa ya ci kuɗi na.
Ba zai yiwu ba.
Nan garin dai ba wanda ya isa ya ci kuɗi na a nan garin.
Alhaji, ku bari mana. Ya kuna manya da ku kuna hayaniya.
Haba, malam. Wato kana ji?
Bai kamata.
Bawan Allah.
Lamari na kuɗi ne ya shiga tsakaninmu da ni da shi ba, kana ji.
Je gefe guda Alhaji, ku sasanta kanku, amma kun zo kan layi kuna hayaniya. Baba Saje, bai kamata ba, ba girman ku ba ne ba wannan.
Ya za a ce kana bin mutum kuɗi?
Daga taimako, taimako fa.
Kana bin mutum kuɗi. Bawan Allah nan fa ƙani na yake bi bashi.
Ina jin ka.
Lokaci yayi na samo kuɗin nan gashi a cike na bashi ya karɓa, ya ce ba zai karɓa ba.
Daga taimako lokaci bai yi ba an ce a bari lokaci ya cika.
In dai ba wani abu ne a zuciyar shi, ya zai ce ba zai karɓa ba?
To kai yanzu Alhaji, me yasa ba karɓa tun da aka kama kuɗi?
A bari lokaci yayi, in lokaci yayi, lokacin da aka yi alkawari idan ya cika, daga taimako sai a kawo min kuɗi, lokaci ya cika an rubuta.
Akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Akwai wani abu a cikin zuciyarsa.
Baba Saja.
Akwai wani abu a cikin zuciyarsa.
Ka hakura ko
Kai ka san
Ni sai na yi maganin ka a garin nan. Ba dai ni za ka ga wani ko nan gari sai na yi maganin ka.
Ba girman ku ba ne ba kuna
Ka san tsohon soja.
Nan garin zai yi maganin ka.
Alhaji, ku bari. Ba girman ku ba ne ba.
Ba za a ba da kuɗin ba. Na tafi. Duk yadda za ka yi kai.
Wai mutane daga taimako a cikin gari?
Bari, ba girman ku ba ne ba Alhaji. Alhaji, kaga.
Ka taimaka ma mutane amma a biyo ka da tsaya daga baya?
Alhaji. Alhaji, magana nike ma. Kana babba kana hayaniya, ba girman ka ba ne, kai fa Alhaji ne. Kuma kuɗin na aro ka bayar, in an baka karɓa mana, za ka ce sai lokaci yayi. Ba girman ka ba ne ba wannan, Alhaji. Kai fa babban mutum.
Amma ai ko me aka yi a rubuce, a rubuce, rubutu ai ba ƙarya ba ne ko?
Eh, rubutu ba ƙarya ba ne.
Ko me aka yi a rubuce da cikin alƙawari, a bari idan lokaci ya cika sai a zo a kawo ma mutum. Idan mutum ya ce ba zai karɓa ba lokacin, sai a ce yana da wani abu, amma wai ya zo har ƙofar gidana wai ya ƙoƙarin ci min mutunci?
Ya haƙuri Alhaji, ka san shi tsohon sojan allurar ta motsa ne sai a hankali, kai haƙuri ka ƙyale shi.
Alhaji! Alhaji Bawa! Alhaji Bawa! A'a, sai kira nake baya ji. Alhaji Bawa! Alhaji Bawa!
Man Sale.
A'a.
Man Sale.
Ina haka a gurguje da sauri sauri haka?
Kyalin. Man Sale, kyalin.
Me ya faru?
Ba zai yiwu a cikin garin nan ba da arziki na da mutunci na kowa ya sani a cikin garin nan a zo har gidana a ci min mutunci, ba zai yiwu haka nan ba.
To, menene?
Man Sale, ƙyale ni, wurin mai gari zan je.
Eh, haƙuri, gaya mun me ke faruwa ne.
Man Sale, tsohon sojan nan?
Naji.
Eh? Saboda kawai tsohuwa allurar shi ta motsa, tsohon burkutun shi ya motsa, kawai sai ya zo har gidana, su nike bi bashi ba su suke bi na ba, ya zo har gidana ya ci min mutunci?
Allahu akbar.
Ƙarar shi zan kai wurin mai gari, ka ƙyale ni kawai Malam Sale.
Tsaya, tsaya dai, eh haƙuri. Allahu akbar. Ai giwa ba ta waiwaye. Kai ai babba ne. Yanzu misali, ka kai shi wajen mai gari. Shi ma mai garin mamaki ma zai yi cewa a matsayinka ka kai wannan shashasha ka kashi ƙara. Na ɗaya kenan. Na biyu, a matsayinka ka san kuma yanzu damana ce. Mai gari baya nan yana gona. Kai kuma ba za ka zo ba daga zuwansa ka kawo masa labarin ƙara. Wataƙila can bai karya sosai ba ko kuma bai ci abincin rana ba, ya zo nan ita uwar gida bata kawo masa da wuri ba, shi a fusace kai a fusace wa zai wa wani shari'a.
Malam Sale, ai gani mai gari uban kowa ne.
Amma abin Na sani.
Babu kuma wanda bai sani ba a cikin karkarar nan cikin garin nan. Kowa ya sani.
Wannan a haƙo, wannan gaskiya ne, kuma shari'a uwa kowa ce. Amma abin da nake so da kai, ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. In ka kai shi ma ya sha wahala, ɗawainiyar ma kai za ka ɗauka. Ka haƙura, eh haƙuri. Inna Allaha ma'a sabirin, haka Allah ya ce. Duk mai haƙuri yana tare da Allah, kuma baya taɓiya. Da haƙuri da rashin haƙuri ba ɗaya ba ne.
Babu komai. Babu komai, Malam Sale.
Allah ya saka da alheri.
Na gode, Malam Sale.
Wannan nasiha da na ma ka ɗauka, na gode, Allah ya saka ma da alheri.
Na gode.
Madalla.
Na gode, Malam Sale.
Madalla. To sai an jima.
Na gode.
A yadda na ga kana sauri.
Sannu kin dawo? Kai ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu ya birni?
Lafiya lau.
Kai sannu da zuwa.
Sannu, ina Abba?
Ya ɗan fita amma dai ba zai daɗe ba, ƙila sallah ya je.
Salamu alaikum.
A'a, ashe ma yana kusa bai nisa ba.
Suwa muka samu a gidan haka?
Ai Rabi'a ce ta dawo, an sha birni ka ga yarinya an dawo.
Allahu akbar. Rabia, ƴan nan.
An sha karatu, an sha birni.
Kai kai, to ya hanya?
Lafiya.
Ya aka bar su abin nan din? Lafiya dai ko?
Ya kawo naki.
An iso lafiya? To madalla.
Lafiya ƙalau.
Sannu sannu.
Sannu, sun ce in gaishe ku.
To alhamdulillah muna amsa.
Ga tsaraba nan sun ce in kawo.
Kuma har da shi da ma ga ɗawainiyar karatu ga waye haka kai, amma dai Allah ya saka da alkhairi.
Karama ban kayan nan, kin ji?
Abu ai haka?
Ban kayan nan.
To shi kenan ai.
Kin san abu yanzu shiga ɗaki.
To.
Eh, shiga ɗaki. Za mu tattauna da ni da karama. Mutanen birni.
Kai amma 'yan mata an sha birni. Ka ga da yarinya ce kyau?
Kina ji na karama?
Ina jin ka.
Wannan tsaraba. Zan shiga na buɗe.
Amma dai ka duba atamfa da shadda ne a ciki, ka ɗauka nawa ka bani ka riƙe naka ma. Bani.
Ya da haka?
Bani mana. A'a.
Tsaya mana.
Ka duba ka gani atamfa da shadda ne a ciki, ka fita ka je ina da su.
To kuma nan fita abincin na siyar da atamfar Ba sai mu yi wani abu.
Ka sai da atamfa ka yi me shekara na fa haka na ci sallah baka ɗinka min ko kyalle a nan gidan maka cewa zaka je ka sai sarkin son kuɗi, ka wuce ka je gurin Ilu ya ɗinka min dan ba zan yadda ka sai da kayan nan ba.
Rama. Naji masifa zaki sauke mu.
Ba wani magana masifa, kai son kuɗi kamar kai ƙwace. Ka je ka ba Ili ya ɗinka atamfan nan.
Naji masifatu, naji.
To maza zaka ciwo ka je ka siya sarkin son kuɗi.
Nace naji. Mu je ciki.
Mu je ciki, ka je kuma a je akwai fara-fara an yi an gama.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare.
A nan wannan shiri zai daga aya, sai 'yan wasan da kuka ji muryoyinsu daga Fasaha Media Concept Limited. Marubucin wannan labari, Mahmud Ai Ibrahim, tsara labari, Habibu Yaro Haruna, Sulaiman Abubakar, sai Ahmad M. Abdulkadir. Lura da tsarin labari, Bala Muhammad, ɗaukar sauti, Mustapha Adam Jeti, tace sauti, Khalid Yushau Khalid Cigari, kiɗan taushi, Musa M. Nagudu, ɗaukar nauyi, Darul Andalus Center. Shiryawa, Naja'atu Bello Jibril, umarni, Mahmud Ai Ibrahim. Za ku iya turo sakonnin ƙorafi ko jinjina ko shawara zuwa lambar mu kamar haka: 08026475588, ko ta lambar mu ta WhatsApp 07030288318. Za kuma ku iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na ilmantarwa ko ku turo saƙonni a shafinmu na Facebook mai suna Darul Andalus Center.
Gani ba magana ta ilimi ba za a yi jinkiri ba, aikin nutsuwa ake ba na rago ba, mai ilimi a waya za.